To duk wanda ya ji labari maganan fyaɗe ko wani abu ba zai ji daɗi ba. Kuma ina kira ga iyaye su dinga lura da 'ya'yansu duk inda suke zuwa da wanda suke hulɗa da sauransu. Sannan hukumomi kuma su ɗauki mataki mai tsanani akan duk wanda aka kama aka yana fyaɗe. Baya wajen iyaye, wasu ba sa so su kai maganan gaba don kar a gane ko 'yar da aka yi wannan fyaɗen da sauransu. Kuma abu nan ba abun ɓoye ba ne. Duk wanda ya laifi ya kamata a ƙasar nan a koya, a hukunta shi akan laifin da ya yi. Ba maganan ɓoye-ɓoye, ko maƙwabcinka ne ko ma waye shi, a kai shi gaban shari'a, shari'a ta yi hukunci. In aka yi ma mutum hukunci, to wasu za su ji tsoro nan gaba aikata wasu abubuwa. Amma rashin hukunta masu laifi shi ke ƙara abu na ɗin yana yawaita. Sauransu irin masu wasu fina-finan batsa da ake sawa a handset yara suna ga da sauransu, shi ma yana taimakawa. Sannan iyaye su yi hankali, duk wani yaro akwai wanda ba su kamata su riƙe handset nan ba, suna riƙe handset. Bai kamata a bar su ba. Ba kamata a bar wasu program na TV. Don kamar Turawa duk program da suke za ga an nuna shekaru da ya kamata a lura, in yaro bai kai ba bai kamata ya gani ba. To wannan ya kamata a lura, amma a bar yaro da TV da sauransu yana kallo yana jin wasu abubuwa bai kamata ba, shi ma yana daɗa kawo nan ma da wannan ma, amma wannan ɗin ina ji bai da yawa sosai. Yawanci duka ina ji ganin wasu fina-finai a handset da TV da sauransu yake kawo wannan abubuwa ne. To mu muna kira ga jimillun da kuma masu anguwoyi su gaya wa mutane duk wani abu da ya faru, ba magana ɓoye, ba sani ba sabo, duk wanda ya aikata a kai shi gaban shari'a, a yi mashi hukunci.